Assalamu alaikum Pioneers, muna muku fatan alkhairi. A bidiyon da ya gabata mun yi bayanai bisa abubuwan da ya kamata mu Pioneers mu sani ko mu aikata su, wanda hakan ne yake nuna tabbacin mun shirya hijira tare da Pi coins ɗinmu zuwa mainnet. A yayin da muka yi muku alkawarin zuwa da bidiyo da za mu bayani game da Pi Wallet tare da passphrase. Sai dai duk mai tambaya ko wata damuwa game da passphrase ɗinsa, sai ya tanaje ta zuwa bidiyon da za mu yi nan gaba akan passphrase. A wannan bidiyon na yau za mu yi muku nuni game da abu mai muhimmanci da ya kamata a ce muna da masaniya a kansa, wato gwajin testnet, ma'ana gwajin transaction da ya kamata a ce kowane pioneer a ce ya iya transaction a Pi Wallet ɗinsa. Wanda Pi sun daɗe da baiwa kowane pioneer dama ya je ya yi gwajin transaction na testnet, inda kowane wallet in kai sabuwar rijista za su zuba maka Pi coins guda 100 domin a yi amfani da su wajen yin gwaji, domin mu ƙware mu iya yadda transaction yake kasancewa. Sai dai mu sani waɗannan Pi coins guda 100 da suke zuzzuba a wallet, da su da babu duk ɗaya suke, ma'ana ba su da wata daraja daidai da ƙwayar zarra. Sun yi hakan ne, ko na ce sun zuba wannan Pi coins ɗin ne sun rarraba su domin a kare pioneers daga faɗawa matsala asarar Pi coins ɗinsu. Saboda idan ya zamana aka ce pioneer ranar da aka tura masa Pi coins ɗinsa zuwa mainnet, a ranar za a ce wai zai fara koya transaction, zai koya da wannan Pi coins ɗin nasu, to da yawa akwai pioneers ɗin da za su yi asarar Pi coins ɗinsu. To wannan dalilin ne yasa suka bada wannan Pi coins guda ɗari ɗari domin mu ta gwaji, muna gwaji yau da gobe har ya sa mu ƙware, yadda in ko da Pi coins ɗinmu ya zo na gaskiya ba mu da matsala game da transaction. Transaction ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce mun iya shi gaskiya, musamman waɗanda daman asali ba sa cryptocurrency, ya zama na Pi Network shine farkon dalilin shigowarsu harkar crypto. To ya kamata a ce su gwaje wannan testnet ɗin sosai, su rinƙa gwadawa a tsakanin 'yan uwa da suke tare da su ko abokananka, kai ko baka tare da mutum, ya zama a ce a WhatsApp kawai kuke iya mu'amala da shi, ko a wata yanar gizo-gizo haka, ko a wata social media daban. To za ka iya tura masa wallet address ɗinka, turo maka Pi coins ɗin wannan na gwajin, kai ma sai ka mayar masa, sai ya ƙara turo maka. To haka za ku ta yi har a sami ƙwarewa a tsakaninku, ya zamana cewa nan gaba ko da Pi coins ɗinku sun gangaro zuwa mainnet ɗinku na gaskiya, mutum ba shi da matsalar na transaction. Kai tsaye zai iya transaction ɗinsa cikin nutsuwa ba tare da ya je ya yi asarar Pi coins ɗinsa ba. Wannan shine muhimmancin gwaji na testnet na Pi coins guda 100 da suka bamu. Wanda insha Allah za mu yi bayanin yadda transaction ɗin zai kasance dalla-dalla. Sai dai za mu fara da nuna yadda ake buɗe ko creating na Pi wallet ita kanta. Sannan sai mu wuce ga sigar gwajin yadda za mu yi transaction ɗin. Sakamakon akwai waɗanda still har yanzu ba su buɗe Pi wallet ɗinsu ba. Yauwa, domin creating wallet, kai tsaye za ku yi clicking akan wallet.pi, za ku yi clicking ya buɗe. Bayan ya buɗe zai ce muku "Generate your wallet. Do not press back button until you finish the whole process." A wajen creating Pi wallet akwai gargaɗi da ake so a yi mana, kar mu sake mu pressing na back button, shine ma'ana mu clicking ya da baya kenan bayan muna tsaka da creating na buɗe wallet ɗin, saboda zai haifar mana da matsala. Sai mun kammala gaba ɗaya sannan za mu fita daga app ɗin ko mu pressing back. Kai tsaye yanzu za mu clicking a nan inda suka sanya generate wallet. To yanzu bayan ya buɗe mana, kai tsaye za su ce mana "Your wallet successfully created." Wallet ɗinmu ya buɗe successfully yanzu. Waɗannan abin da muke gani guda 24 su ne passphrase ɗinmu, su ne kalmomin da suke da matuƙar muhimmanci wanda za su zama a matsayin mukullin da nan gaba idan muka zo za mu buɗe Pi wallet ɗinmu da su za mu yi amfani wajen buɗe Pi wallet ɗinmu. To kai tsaye yanzu abin da za mu yi, za ka yi copy. Nan inda suka sanya copy, za ka yi clicking a kansa kai copy, wayarka za ta ma copy. In ya so in ka gama abin da kake, sai ka je copy da kai, sai ka je ka yi pasting a wajen da kake so ka adana. Wannan insha Allah dai a bidiyon mu na gaba wanda za mu yi magana akan passphrase, duk za ku ji mu da bayanan komai game da passphrase da shawarin inda ya kamata mu mu adana passphrase ɗinmu da kuma muhimmancin passphrase. Kai tsaye za ka danna copy. Bayan ka danna copy zai ce maka copy wannan passphrase ɗin da kai suka baka waɗannan guda 24, ka riga ka yi copy ɗinsu akan waya. Sai kai clicking a nan "I save my passphrase." Nan kuma domin su tabbatar da cewa ka yi saving ɗinsa, za su ce "Paste your passphrase to unlock your wallet." Kai pasting ɗin wannan passphrase ɗin da kai copy yanzu Domin ka tabbatar suna aiki wanda za su buɗe ma wallet ɗinka. Akwai lokacin da idan kana da waya mai thumbprint, in ka zo buɗe wallet suna baka damar kai unlocking na wallet ɗinka, ma'ana ka sanya wa wallet ɗinka thumbprint, ya zama na cewa kana da mukullai guda biyu. Kana da mukulli na passphrase, kalmomi guda 24, sannan kana da mukulli na thumbprint ɗinmu kenan, wanda da shi za mu iya shi ma amfani wajen buɗe wallet ɗinmu. Yanzu za mu yi pasting na wannan passphrase ɗin da muka yi copy ɗazu, sai mu yi pasting, ga su sun dawo. Kawai sai mu danna unlock with passphrase. Muna danna unlock with passphrase, zai buɗe mana wallet ɗinmu na Pi. Shikenan, yanzu ga wallet ɗinmu ya buɗe successfully. Sai dai anan muka lura akwai bayani da suka mana a nan. Na farko suka ce waɗannan haruffan da muke gani a cikin nan su ake kira da wallet address, ma'ana su ne waɗanda za mu yi amfani da su wajen, kamar zan iya cewa a misalance abin da za ku fahimta da wallet address shine account number. Wannan kana so za a turo ma kuɗi a banki, za ka ba da account number ɗinka a turo maka, ko kuma kana so za ka tura, to za ka anshi account number na mutum sai ka tura da kuɗin da za ka tura mai. Don haka su ma waɗannan wallet address ɗin suna aiki ne exactly in aikin da account number yake yi. Don haka zan iya cewa waɗannan wallet address ba su da wani hatsari, ko da za ka yayaɗa su a ko'ina, mutum ba shi da damar da zai iya isa zuwa ga wallet ɗinka ko ya maka illa ta wani ɓangare na daban. Saboda wallet address su aikinsu kawai za su addressing ɗin asalin gurbin kuɗinka ne, in an turo maka za su shigar da su. Haka kar mu ji damuwa game da ko da wani ya ce mu ba da wallet address za a turo mana Pi coins ko za mu yi gwaji, kar mu ji wani abu na matsalar wai muna tsoron kar wani abu zai iya faruwa ko muna shakku akan za a iya cutar mu da sauransu. Wallet address ba su da wani abu. Waɗannan passphrase ɗin na farko da muka fara rijista suka bamu kalmomi guda 24 su ne masu matuƙar muhimmanci. Sannan su ma again waɗannan wallet address ba buƙatar sai ka adana su. Saboda duk sanda ka buɗe wallet ɗinka suna nan a ciki. Taƙaice dai babu buƙatar shi wallet address sai kun adana shi a wani waje ko kun rubuta shi. Sannan a nan sai suka bamu wani zaɓi guda biyu cewa shin muna so idan an tashi turo mana da Pi coins a nan gaba mutum zai iya searching na username ɗinmu, ma'ana username ɗin misali wannan account ɗin shine gashi. To mutum zai iya yi amfani da username da ka buɗe na Pi Network ɗinka, yi amfani da su a maimakon wallet address ya turo maka Pi coins, ko kuma baka so ya amfani da shi. Idan iya wallet address kake so a rinka amfani da shi, kai tsaye sai ka danna none, not searchable. Idan kuma kana so maimakon zaka iya bada wallet address sannan kuma zaka iya bada username a turo maka da Pi coins, zaka iya danna continue kai tsaye. Mun amince da amfani da username ɗinmu wajen turo Pi coins. Shikenan, yanzu ga Pi wallet ɗinmu completely ta buɗe mana. Wannan shine game da creating, yadda za ku creating na Pi wallet ɗinku. Da haka a yanzu kuma kai tsaye za mu muku nuni game da yadda transaction na Pi wallet yake kasancewa. Farko ya zama idan kai ne za a turo Pi coins ɗin, kai tsaye za mu yi clicking a nan inda suka sanya receive. In muka clicking, ko kuma za mu iya copy ɗin wallet address ɗin kai tsaye a nan wajen, amma zai fi gwari-gwari ka danna kan receive. In ka danna receive, ga address, ga wallet address ɗin namu da za mu copy sannan mu ba wa wanda zai turo mana Pi coins ɗin. Kamar yadda idan za a turo ma kuɗi ta account number, ai kai ne kake tura account number ɗin naka sai a turo maka. To da haka kamar haka ne, idan mu za a turo Pi coins ɗin, za mu yi copy ɗin wallet address ɗin, gashi wannan shine wallet address ɗin, za mu yi copy ɗinsa sai mu kai wa wanda zai turo mana. Kai tsaye in muna so za mu yi copy, za mu iya danna alamar copy a nan, zai yi copy. Idan kuma tura za mu yi social media, WhatsApp, Facebook da sauransu, sai mu danna alamar share. In muka danna share zai kai mu ɓangaren social media da kake so za ka tura. Amma sai ya zama yanzu copy nake so zan yi, zan tura wani a WhatsApp ya turo mana da Pi coins ɗin. Kai tsaye zan yi clicking a nan inda suka sanya copy. In na copy, gashi wallet address ɗin wannan ya yi copy yanzu. Yau a ƙadarta wannan mai account ɗin shine Mr. A, ma'ana sunansa Mr. A. To sai ya kira ni ya ce ya turo mini wallet address ɗinsa ta WhatsApp na tura mai Pi coins. To kai tsaye zan shiga WhatsApp ne sai na copy ɗin wallet address ɗin da ya turo mini na tura masa Pi coins ɗin. Yauwa. Sai na copy ɗin wallet address ɗin. Gashi ya ce ya turo mini Wallet address, sai na click danne shi. In na danna wallet address ɗin, sai na clicking alamar copy. Zan yi copy ɗin wallet address ɗin. Gashi nan na yi copy. Don haka sai na koma kan wallet ɗina ta Pi Network, sai na je na tura mai wannan Pi coins ɗin da ya ce na tura mai. Muga ya ce na tura mai guda 10. Bari na je wallet address ɗina. Zan buɗe wallet address ɗin. Yau don haka na shigo wallet ɗina, zan tura masa wannan Pi coins ɗin da ya nemi na tura masa. Dama na riga na yi copy ɗin wallet address ɗin a WhatsApp yanzu. Don haka tun da ni zan tura masa, sai na yi clicking a alamar send, zai shiga da mu inda zan tura masa. Bari na clicking na shiga, sai na danne ɗan yatsa na a nan inda suka sa recipient address. To za su bani damar na pasting. Gashi, sai na pasting ɗin wallet address ɗin wannan Mr. A kenan da ya turo min wallet ɗinsa. To yanzu na yi pasting, sai na sa amount ɗin da nake so na tura masa. Mu ga, bari na sa amount guda 10, sai na danna send. Za su tabbatar min, za su bani notification na confirm cewa shin na tabbatar zan tura Pi coins guda kaza zuwa wallet kaza. In na tabbatar, sai na danna confirming. Kai tsaye Pi coins ɗin za su tafi directly, za su koma zuwa wannan wallet ɗin na Mr. A. Transfer succeeded. Don haka yanzu wannan Pi coins ɗin guda 10 kai tsaye sun yi transfer, sun dawo wannan wallet ɗin ta Mr. A. Ni Mr. B, bari na koma na ga transaction history ɗina mu gani. Da kun ga muna da Pi coins guda 100, yanzu sun dawo guda 90 sakamakon mun ciri guda 10. To in muka duba history za ku ga gashi, za mu ga minus 10 waɗanda muka cire a yanzu. To bari na koma shi wallet ɗin Mr. A mu gani. In na clicking akan history, in na yi refresh, gashi guda 10 da aka turo daga account na Mr. V, ya turo mini Pi coins guda 10. To a inda ake samun rikicewa wajen tura Pi coins shine idan ya zama na adadin da zaka tura ya yi ƙasa da adadi guda ɗaya, to a nan ake samun matsala, ko kuma da guda ɗaya ne da wani gutsire, ko ɗaya da rabi, ɗaya da kwata, ko ɗaya da wani abu, to a nan ne ake samun akasi. To sai ya zama na again dai ni Pi wallet ɗina ta Mr. B, ina so zan tura wa wallet ɗin Mr. A wannan kenan, ina so zan tura masa Pi coins guda ɗaya da rabi. To don haka in na tashi zan shigo wallet ɗina ta Mr. B, sai na clicking a nan inda suka sanya send. In na shiga zan yi pasting again, zan yi pasting ɗin wallet address ɗinsa, gashi. To tun da ɗaya da rabi zan tura masa, sai na clicking 1.5, shine zai tashi a ɗaya da rabi, ɗaya da rabin Pi kenan zan tura masa. To idan ya zamana kuma ba ɗaya da rabi zan tura masa ba, rabin Pi coin zan tura masa, sai na goge wannan, sai na saka 0.5, shine rabin Pi coins guda ɗaya. Misali, bari ne mana a misalance, sai ya zamana a yanzu da zan tura masa Pi coins ɗin, sai ya zamana Pi a yanzu yana da darajar ₦1,000, duk guda ɗaya a ƙaddarta lokacin akan farashin 1,000 yake. To sai ya zamana cewa ni ina so ne zan tura masa 200 a matsayin Pi coins, zan biya shi da 200, sannan kuma da Pi coins nake so na biya shi. To kun ga ayin haka ne, in na tura mai guda ɗaya kamar 1,000 na tura mai, saboda Pi coins guda ɗaya ya fi ₦200. To don haka ya za na tura mai 200 a madadin Pi coins cip cip da ba tare an samu matsala ba? Don haka sai mu ce wannan Pi coins ɗin namu guda ɗaya, sai mu ce 1 divided by 10 kenan, ɗaya a raba ta gida 10. Idan muka ce ɗaya a raba ta gida 10 da calculator, zai ba mu 0.1. Kuma kenan wannan 0.1 ɗin shi zai tashi a matsayin ₦100. To don haka ba 100 zan tura masa ba, 200. Sai mu ce 0.1 ɗin mu ninka ta kaso biyu, sai mu ce wannan 0.1 ɗin times 2 zai ba mu 0.2. To don haka 0.2 shine a matsayin wannan 200 da zan tura wa wannan wallet ɗin ta Mr. A. To don haka sai na goge 5 ɗin nan, sai na rubuta 0.2, ita ce ₦200 da zan tura wallet ɗin Mr. A. Ni a matsayin Mr. B kenan, sai na danna send. Za su ƙara mun notification na confirming, na tabbatar da cewa ni zan tura kuma zuwa address kaza. In na tabbatar, sai na danna confirm. Gashi nan, transfer succeeded, transfer ɗinmu yayi. To don haka sai mu koma wallet ɗinmu ta Mr. A, sai mu refresh, duba history, ƙasan history, sai mu ga gashi nan. In muka lura za mu ga 0.2 test Pi ya shigo.
Gashi nan ƙarfe kaza da minti kaza ya shigo. To amma yanzu idan ya zamana Mr. A ne zai turo wa account ɗin Mr. B Pi coins, ya zamana a cewa ni za a turo ba ni zan tura ba. To don haka abin da zan yi, ni da nake da account ɗina na Mr. B, kai tsaye tun da ni za a turowa, zan yi clicking a nan receive. In na shiga receive, zai fito min da wallet address ɗina. Wannan ita ce wallet address ɗina. Zan iya danna wannan copy, sannan kuma zan iya danne rubutun, zai iya bani damar ne copy. Gashi in nayi copy, to tunda ni za a turowa, sai na zo wannan Mr. A ɗin, sai na tura mai ta WhatsApp ko ta wani wajen da zai ɗauki passphrase ɗin na. Bayan na tura mai, shi kuma idan ya je akan WhatsApp ɗinsa ya ɗauko, to abin da zai kawai in ya ɗauko wannan passphrase ɗin nawa, sai ya zo kan account ɗinsa, sai ya danna send. In ya danna send, tunda za a tura, sai ya pasting ɗin passphrase ɗina. Kun gani, gashi ya yi pasting ɗin passphrase ɗina, sai ya sa amount ɗin da zai tura mini. Yanzu misali yana so zai turo min guda 50, to sai ya danna ya clicking guda 50. Gashi za su yi caji, ba ruwanku da wannan cajin. Sai ya danna send. Nan za su bashi notification na confirming, sai ya danna confirm. Sai masa transfer succeeded. Don haka Pi coins ɗin da ya turo min guda 50, in na duba history ɗina yanzu, in na refresh, zan ga a maimakon yanzu ina da guda 90, idan na refresh za mu ga ya koma 140. Bari mu refresh mu ga. Kun gani, bayan mun yi refresh gashi ya dawo 140. To don haka a nan nake cewa Mr. A, na gode da turo min da Pi coins har guda 50. Kuma a nan nake gode muku da kasancewa ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Ina fatan duk wanda yake da tambaya game da abin da muka tattauna, bai gane ba ko ya wani abu ya dan shige masa kai, to zai iya rubuta a comment section da ke kasan bidiyon nan. Sannan sakamakon muhimmancin da bayanin bidiyon ya kunsa, ku daure ku danna alamar share, ku yi kwafi ɗin link ɗin domin ku tura saura 'yan uwa na kowane yanki da ke faɗin Najeriya, 'yan uwa musamman 'yan arewa, domin su amfana da bayanin da aka a cikin bidiyon. Kar ku manta da danna mana alamar like tare da danna alamar subscribe ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba. Mun gode, sai an jima.